Tarayya ta yi gumda bakinta bayan raɗe raɗin da ake yi na amincewa da buɗe iyakokin ƙasar nan don shigo da wasu nau'ikan kayan abinci, a wani salo kenan da gwamnatin ke ganin za ta magance matsalar yunwa da ake fama da ita. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta yi ƙarin haske kan matakin da ta ɗauka na ƙoƙarin jingine yarjejeniyar Samowa, inda majalisar ta ce ta kafa kwamitin da zai bibi wannan mataki.
Duk wani yarjejeniya da gwamnatin tarayya za ta shiga da wata ƙasa a waje, sai an kawo majalisa ta zo ta sahale ta tabbatar. So wannan kaga ba a kawo ba, kafin a kawo din ne ma aka ce ta dakata, kuma majalisa za ta binciken ta daban. So na tabbatarwa jama'a 'yan Najeriya wannan abu ma ba za a amince da shi ba, ba ma zai yiwu ba.
An fara raba gari tsakanin ahalin siyasar gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ɓangaren siyasar Sanata Barau. Zaren ya fara kaiwa ga Operation Tsamar Nama. Sai dai kuma wasu ahalin siyasar da suka tsallaka katanga sun fara da waɗannan kalamai.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a ziyarar da na je garin Abuja, ya bani sallahu in faɗa wa mutanen jam'iyyar APC, tunda mun gama Gawuna is coming, an ƙare a Jami'ar Bayero, 2027 ta Sanata Barau Jibrin Maliya ce.
Muna ɗauke da wasu al'amuran siyasar matakin jihar Kano.
Gwamnatin Abba Gida Gida, tun da ya zo kan mulki, ya kasa tsayawa ya taimaki kansa, ya taimaki mutane, ya yi wa mutane abin da ya kamata a jihar Kano, wannan dimbin tarihi ba zai manta da shi ba.
Mai girma gwamnan jihar Kano yana biyan albashi ba tare da ya yanki ko naira ɗaya a albashin ma'aikatan Kano ba. Mai girma gwamnan jihar Kano ya biya fansho da garatuti sama da naira biliyan 11. Ashe kuwa Ganduje kuka yanki albashin ma'aikata. Kaga wannan zancen sai mun kai ka gaban kuliya mata sawo a matsayin mu na jami'an gwamnati.
Ku biyo mu don jin abin da shirin ya ƙunsa a wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin kasancewa da kuta cikin shirin Allon Ƙarfe da zai dinga muhawara da tattaunawa kan abin da ya shafi da'irar siyasar wannan ƙasa. Shirin na wannan rana shine kashin farko da zai zo muku, kuma da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya riko da hannunmu wajen kawo tsarin da kowane ɓangare zai ce an yi masa adalci da kuma al'ummar ƙasa za su ce madalla. To, shirin zai faro ne da dambarwar siyasar da ta kunno kai a siyasar jam'iyyar APC jihar Kano, musamman fara jan zare da aka yi tsakanin ahalin siyasar gidan Sanata Barau I Jibrin da wanda ya yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna, wato dai Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Wani abu da ya fi ɗaukar hankali shine yadda a kwanakin baya aka ga wasu matasa da suka yi imani da siyasar gidan Gawuna suna sauya dandamalin baje hajar siyasarsu zuwa gidan Sanata Barau, a wani salo kenan na nuna an fara jan zare tsakanin ɓangarorin biyu. Ko da a baya-bayan nan akwai matashin ɗan siyasar nan Abdullahi Rinji da ya je gidan siyasar Sanata Barau aka yi masa wankan tsarki, wankan tsarkin da Rinjin ya ce a shekarar 2027 dole su sanya Sanata Barau a gaba don neman kujera mafi maiko a nan Kano.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a ziyarar da na je garin Abuja, ya bani sallahu in faɗa wa mutanen jam'iyyar APC, tunda mun gama Gawuna is coming, an ƙare a Jami'ar Bayero, 2027 ta Sanata Barau Jibrin Maliya ce. Wanda yake neman admission a Jami'ar Bayero ko kuma kuɗin PTA yake da buƙatar a tallafa mai, ya je ya samu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a Jami'ar Bayero, za a yi mai duk tallafin da yake buƙata. Amma 2027 idan da mai tsawon kwana, Dr. Sanata Barau Jibrin Maliya shine a jihar Kano, tunda gwamnatin da yanzu ake kai ta yi zero, komai zero, babu wani abu da gwamnatin jihar Kano a wannan halin ya zamanta wanda take batu ake magana ta zo da successful zance na gaskiya da adalci.
Amma dama cikin jam'iyyar APC ire-iren ku ne kuka yaƙi shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dama.
Duk wanda ya Gawuna is coming sai da ya ɗaya da na sani. Kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kawo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne dan babu yace iya, dole ne ta sa a kawo shi. Amma yanzu lokaci ya zo na mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, za a zo za a yi gwamnati. Kuma sanata mu da shi da muka zauna, kalmar da yake faɗa mana, 'yan uwanku, abokanan sana'a ku, 'yan midiya su ne gaba da komai. Amma tun da muke Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da minti ɗaya baya ƙauna tsarin ɗan rediyo, sai clique na mutum biyu, mutum uku cikin gidan shi. Sanata Barau Jibrin Maliya a zaman da muka yi ya karanta mana an ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nan, Abba Bichi ya bashi SLA. Shin wane ne wanda aka fito a jihar Kano ko kuma talaka ko kuma ɗan rediyo ɗan uwanmu da ya ce gashi a cikin mukamin da aka bashi ya bada wannan? Shi yasa 2027 ɗan jihar Kano ya ci gaba da addu'a, Sanata Barau Jibrin Maliya shine alƙiblan mu.
Abdullahi Rinji kenan, ɗan siyasar jam'iyyar APC.
Har yanzu akwai masu ganin cewar tun bayan zuwan gwamnatin Abba Kabir Yusuf, gwamnatin ba ta san inda ta sanya a gaba ba. Musamman 'yan siyasa irin su Garba Kore Dawakin Kudu, tsohon SA a gwamnatin Ganduje, na ganin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zuba wa garin gwamnatin Kano ƙasa da ta gaza tankaɗewa.
Abin da yake bani mamaki ga mutane, musamman shugabanni, zaka zo ka fito gari ka ce a zaɓe ka, zaka iya kaza, zaka iya kaza, amma matsalar da mutane suke samu, sai a zaɓe ka, bayan an zaɓe ka, ka zama gwamna ko ka zama ɗan majalisa ko sanar ko rep ko kuma wani ciyaman na local government, sai kuma ka ɗauko wata rigima da baka yi wa mutane alkawari ko kuma ka sa kan cikin wani rikici daban, ka ɗauke hankalinka akan wannan rikicin, ka kasa wa mutane abin da ya kamata. Gwamnatin Abba Gida Gida, tun da ya zo kan mulki ya kasa tsayawa ya taimaki kansa, ya taimaki mutane, ya yi wa mutane abin da ya kamata a jihar Kano, wannan dimbin tarihi ba zai manta da shi ba. Kuma a ka'ida shi ya kamata ya fi kowanne gwamna nasara a gwamnonin nan guda uku. Na farko, ya san gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, ya san kurakuranta, ya san daidanta. Ya san gwamnatin Kwankwaso ta farko, ya san kurakuranta, ya san daidanta. Ya san gwamnatin Kwankwaso ta biyu, ya san kurakuranta, ya san daidanta. Ya san gwamnatin Ganduje, ya san kurakuranta, ya san daidanta. Amma ya kasa yi kansa adalci, maimakon ya duba waɗannan kurakuran, ya duba daidan kowace gwamnati, ya ɗauko daidan ya zubda kurakuran. A'a, sai ya zo kuma duk ya fi su kuskure, ya ɗauki rigima ya ɗora a kansa. Ganduje da suka raina shi suke rigima da shi. Duk ya yanzu ya dagura musu lissafi. Yanzu sun ci shekara guda da kusan rabi, gwamnatin tana kan abin da bai ma ba ta san kanta ba, shi kansa bai san ma ina ya sa gaba ba. Wannan shine shawarar da nake ba su, cewa su haɗa kai a yafe wa duk wannan aka saba da shi a jihar Kano, ya zama gwamnatin addini, ya zama gwamnatin adalci, ya zama gwamnatin haƙuri da yafiya da juriya, ya zama gwamnatin jin kai. Aliyu, idan za a haƙura a siyasa a yafe wa kowa abin da yi na kuskure, a yi mar faɗa kar ya kuma gobe, musulunci yana son wannan. Amma Abba ya kasa fahimta ta, yan Kwankwasiya sun kasa fahimta ta. Da ni aka sai da gwamnatin nan, da ni aka tallata gwamnatin nan, ba ni da kunyar kowa a cikin Kwankwasiya. Amma ko shi shugaban, ni abin da nake kallo zuwa yau, idan Kwankwaso ya ce a yi, wata ba a yi, in ya ce a bari, ba a bari. Domin da yana cewa a yi a yi, ya ce a bari a bari, wannan tabargazar da ake ɗiba ake jibgawa ba zai bari a ci gaba da yin ta ba. Mene ne laifin haɗa kai? Me laifin an samar da maslaha? Ko me za ka yi a duniyar nan, ba abin da za ka yi wa dan adam illa ka yafe masa, Allah ya yafe maka a duk abin da ka yi na kuskure ko abin da yi na kuskure. Ina ƙara ba su shawara su komo kan siddi. Abba, ka gyara duk mu'amalar ka ta gwamnatin ka, ka haƙura da komai, ka ci da haƙƙin mutane da suka dangwala ma zaɓe. Wanda suka zaɓe ka talakawa ne, wanda suka dangwala ma ƙuri'a talakawa ne na jihar Kano, suna da haƙƙi a tare da kai.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu kenan, tsohon SA a gwamnatin Ganduje cikin jam'iyyar APC. To labarin da aka wuni da shi a wannan rana shine shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarni ga 'yan kasuwa su fita ƙasashen waje su sayo kayan abinci, suna kuma shigowa da shi Najeriya ba tare da sun biya ko sisin kobo a matsayin kuɗin haraji ba. Kayan abincin da gwamnatin tarayya ta ba da umarnin ta cire wa haraji har na tsawon kwanaki 150 sun haɗa da shinkafa, wake da irin su alkama da masara da dai makamantansu. Tinubu ya yi hakan ne domin a rage raɗaɗin tsadar kayan abinci da kayan masarufi waɗanda suka addabi 'yan Najeriya tun bayan matakin rufe iyakokin ƙasa zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To sai da kuma wani hanzari ba gudu ba, har yanzu gwamnatin bata fitar da cikakken bayani kan wannan ƙudiri na shugaban ƙasar a hukumance ba, domin kuwa mashawarci ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai Bayo Onanuga, wasu na ganin yayi azarbabin fitar da waccan sanarwa. Jim kaɗan bayan fitar da yunkurin da shugaban ƙasar ke da shi a shafinsa na X, daga bisani Onanuga ya cire sanarwar ba tare da cikakken bayanin inda aka kwana ba. Tun daga ranar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya cire tallafin man fetur, 'yan ƙasa suka afka cikin raɗaɗin tsadar rayuwa da tsadar kayan abinci da na masarufi, kuma sakin Najeriya a kasuwar canji domin ta nema wa kanta daraja ya ƙara karya darajar naira tare da tashin farashin dalar Amurka, wanda ya jefa al'ummar Najeriya cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Sai dai gwamnatin ta sha nanata cewar halin da shugabannin baya suka jefa ƙasar nan a ciki ta sanya ala tilas aka ɗauki irin waɗannan tsauraran matakai da zai iya dawo da ƙasar nan kan gwadaban inganta tattalin arziki. Cikin matakai don magance wannan matsalar rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki, gwamnatin a kwanakin baya ta yi alkawarin bawa 'yan Najeriya a kowace jiha ₦50,000 a wata, matakin da zai kai watanni 3 suna mora. Gwamnatin ta ce kowace jiha mutum 100,000 ne za su amfana da wannan tsari, kuma tuni gwamnatin ta ayyana cewar shirye-shirye sun yi nisa wajen fara gabatar da waɗancan alƙawarka da ta ɗaukar wa al'ummar ƙasa.
To sai dai kuma mun karɓi bakuncin guda daga cikin ahalin siyasar gidan Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, wato Sani Tangadala, na ganin matuƙar gwamnati bata taka wa 'yan kasuwa burki a kan lamarin kayan abinci ba, to fa za a ci gaba da kasancewa a yanayi na da bankwalo.
Ina so in yi jan hankali ga jam'iyyar APC ta ƙasa bisa yanayin da al'umma suke ciki. Magana ta gaskiya, wakilan Tinubu na Kano, ya kamata ku ɗunguma ku tafi ku gaya ma gaskiya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, mutane an kai su bango. Komai tsadar rayuwa ta yi yawa fa. Ku je ku gaya masa gaskiya, ya tara masu kayan abinci na Najeriya ya gaya musu gaskiya su yi price control. In ba haka ba, wallahi komai zai iya faruwa a Najeriya.
Ana gani fa kamar fa rashin noma ne da kuma rushe tattalin arziki ya kawo.
Abin da ake na noma ana yin sa a Najeriya, ba abin da aka fasa yi, musamman a arewa. Duk inda kaga ba a noma, yawanci kalilan ne inda 'yan ta'adda suke, amma duk noman da ake a Najeriya ana yin sa. Yau ko sati ba a yi ba, haka kawai 'yan kasuwa suka ce sun ƙara wa fulawa 1,000 10,000. Haka kawai, ba wani abu da ake Najeriya, kowa kawai da mutum ya ɗirki shayi, shi ɗan kasuwa kawai sai ya zo ya ƙara price na kayan abinci. Wallahi 'yan kasuwa ne suke wannan abun. Dole dole shugaban ƙasa shi zai sa wa idonsa kwalli. Magana ta gaskiya, a zo a yi wa 'yan kasuwan nan a ja musu kunne. Haka kawai da sun sha shayi sai su ce sun ƙara wa kayan abinci kuɗi. Kana ganin fa masara ita ce fa ko lokacin Buhari na ji bata fi 200 ba da karɓar gwamnatinsa, amma yanzu masara yau kusan 3,000 ake sai da kwano.
Amma ba haraji aka ƙara musu ba, 'yan kasuwa suna da laifi.
Waye ya ƙara musu haraji? Su fito su gaya mutane. Billahi lazi la ilaha illa huwa, 'yan kasuwa su ne matsalar Najeriya a kayan abinci. 'Yan kasuwa su ne matsalar 'yan Najeriya. Gwamnoni da 'yan majalisar tarayya da sanatoci da shugaban ƙasa, ku tashi ku sa wa idon ku kwalli, ku fito ku yi maganin wayannan mutanen. Shine kawai magana, amma in ba haka ba, wallahi ina gaya ma kun kusa daina shigowa cikin mutane kuma.
Matashi Sani Tanga Dala kenan daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Jam'iyyar da Ibrahim Falke, shugaban kamfanin cika ɗan bayan wuya sai daɗi, ke cewar bashin da Najeriya ke shirin karɓowa wani mataki ne na sake tura 'yan ƙasa cikin matsanancin halin rayuwa.
Masu jika mana wanki gahi sun jika mana wanki, gahi ba mu da omo, gahi sabulu ya kare. Ina gaya ma, Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, gahi ruwa ya kare. Yau muna gaya wa Asiwaju Bala Tanimu, lalle ya zama wajibi duk wani magana cewa a ciyo bahi over trillion a dannawa 'yan Najeriya bayan zukar da ake musu. Mu a matsayin mu na magoya baya ba mu yadda ba. Saboda haka abin da muke buƙata, Asiwaju Bala Tanimu, in dai kana so ka koma mulki 2027, lalle ka yi rubas ka dawo mana da tallafin mai, sannan a karya kaya, a yi price control. Tinubu, idan baka yi haka ba, 2027 ina gaya maka, billahi azimi, dole he ka ci kasa, dole he ka tafi. Da ka jefa 'yan Najeriya a ciki muka tallata ka da kyakkyawan niyya, wannan ba daidai bane, ba za mu yarda da wannan tsarin ba.
Amma ba da ku aka ɗauko daren tallan takararsu ba a baya?
Yanzu ba na gaya ma, da kyakkyawan niyya muka tallata shi, shi isa muka ce yau Tinubu, mu ba mu yarda da tsarin da Buhari ya zo da shi, ka ɗora a kai, ka zo da naka tsarin da ya wuce na Buhari. Yau ana magana wai za a ciyo wasu maƙudan daloli bayan yanzu bayan da ake bin Najeriya over trillion. Wannan wacce irin gwamnati ce? Yau ana maganar gero ya gagari talaka, dawa ta gagari talaka, yau ana maganar yara rai rai wasu suke cirowa suna ci. Ni ban taɓa jin irin wannan tsarin ba, ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Allah ya kai mu 2027 ka ɗabi sakamakon ka a hannu.
Watancan kuɗaɗe fa wanda za a ciyo bashi duk ba domin gyaran Najeriya ne ba, a ce kamata ya kace son barka da haka ba.
Yau nawa ake samu a Najeriya? Yau sanatocin nan da 'yan majalisun nan nawa suke rabawa? Ina aikin da suke wa talakan Najeriya? Yau fa na zo na yi kiraye-kiraye, duk wani tallafi su ɗora shi akan fulawa, za a samu funkasau da arha, za a samu ɗan wake da arha, sannan za a yi wa na fulawa, amma abin ya gagara, kullum ƙara wuta suke. Muna nan muna dakon ku, 2027 za ku gane kuranku.
Ibrahim Falke kenan, shugaban kamfanin cika ɗan bayan wuya sai daɗi, da ya tsallaka jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a baya-bayan nan a wani salo da ya ɗauka wajen ganin ba zai ɗauki azumin da bai san lokacin shan ruwa ba. Nan ma dai tun bayan da al'ummar Najeriya suka bijire wajen amincewa yarjejeniyar Samowa aka fara tasani tsakanin shugabannin da suka zauna don amincewa da waccan yarjejeniya domin bincikar ainihin abin da waccan yarjejeniya ta kunsa. Ko da a yau majalisar wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta dakatar da aiwatar da yarjejeniyarta da Samowa har sai an magance duk wasu batutuwan da ke janyo cece-kuce a tsakanin al'ummar Najeriya. Hakan ya biyo bayan ƙudurin gaggawa da 'yan majalisa 88 suka yi domin duba daftarin yarjejeniyar da nufin kamo bakin zaren yadda lamarin ke tafiya.
Da yake gabatar da ƙudurin a ranar Talatar nan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala a zauren majalisar ƙasa, Honorable Aliyu Sani Madaki, ya ja hankali kan maganar da ake nuna auren jinsi tare da bayyana shi a matsayin hanya mafi sauƙi da ka iya nuna cin zarafin al'ummar ƙasar nan ta fannin al'adarsu da kuma addininsu. Majalisar ta kuma umarci kwamitocin da su binciki ƙudurorin yarjejeniyar da gabatar da cikakken rahoto domin yi wa al'ummar ƙasa cikakken bayani kan wancan lamari. Honorable Garba Ibrahim Isu ya ce tuni majalisar ta nemi a yi watsi da waccan yarjejeniya, sai dai kuma tuni aka kafa kwamitin da za su tattauna wannan batu tare da kawo majalisa rahoto don tunkarar mataki na gaba.
Wannan abu ya taso ne sakamakon ƙuduri da 'yan majalisu 88 suka gabatar, ƙudurin gaggawa kenan wanda ake cewa urgent matter of public importance. Mutum 88 suka gabatar da wannan ƙuduri cewa a yi watsi da wannan yarjejeniya ta Samowa da aka sa hannu. To, an yi muhawara, wasu suna cewa ai babu wannan a ciki, wasu suna cewa akwai. To, amma dai daga ƙarshe ƙuduri an yarda da shi, gida ya amince da ƙuduri, kuma majalisa ta ce a je a bincika domin ba za a yarda da abin da ya saba ma addininmu da al'adunmu ba. So saboda haka an tura wannan yarjejeniya, an tura ta zuwa kwamitittuka domin su je su bincika su kawo majalisa rahoto.
Kenan da akwai yiwuwar amincewa kenan da ita waccan yarjejeniya, tunda gwamnatin ta sha fitowa tana cewa babu ɓangarorin da ake maganar auren jinsi da makamantansu?
To, ai dama ba amince da ita ba, babu zancen amincewa. Kamar yadda na taɓa yin bayani kwanakin baya, duk wani yarjejeniya da gwamnatin tarayya za ta shiga da wata ƙasa a waje, sai an kawo majalisa ta zo ta sahale ta tabbatar. So wannan kaga ba a kawo ba, kafin a kawo din ne ma aka ce ta dakata, kuma majalisa za ta binciken ta daban. So na tabbatarwa jama'a 'yan Najeriya wannan abu ma ba za a amince da shi ba, ba ma zai yiwu ba.
Wasu na ganin akwai wasu bangarori da watakila a cikin wacce yarjejeniya zai iya tallafa wa Najeriya idan aka cire waccan ɓangare da al'umma ba sa so. Kuna ganin cewar idan akwai ɓangaren da watakila al'ummar Najeriya za su amfana da kuɗin da za a iya samu daga wacce yarjejeniya, za a iya cire ɓangaren da yake maganar auren jinsi don a amince da ita ko kuwa?
To, ai dama amfanin kawo shi duk wani a kasa hannu da aka majalisa don ta tantance aya da tsakuwa ne dama saboda irin wannan. Ai a yarjejeniya, duk yarjejeniyar da ta saba kundin tsarin mulkin Najeriya babu shi, duk yarjejeniyar da ta saba doka ta Najeriya babu shi a ciki. In za a iya tunawa, Goodluck Jonathan, tsohon shugaban kasa, ya yi doka tun 2014, duk wanda aka same shi namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace, akwai ɗauri na shekara 14, wanda kuma doka ta tabbata wannan a Najeriya. Saboda haka wannan section ko ma menene babu shi, baya ciki. Kuma amfanin da majalisa ta ce a je a tantance kenan, a san menene mai kyau, menene mara kyau.
Zuwa yaushe wannan kwamitin da aka kafa don ya binciki wannan yarjejeniya zai kammala aikinsa?
Ya gama aikinsa a cikin gaggawa, haka aka bashi, as soon as possible.
Honorable Garba Ibrahim Disu kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale daga jam'iyyar NNPP. Matasan jam'iyyar NNPP da suke yaba wa gwamnatin Kano kan tutsu da ta yi a kan batun wancan yarjejeniya ta Samowa, kamar yadda Gamboliya Ja'in ke waɗannan kalamai.
Bisa yadda ya barranta kansa da auren jinsi. Kaga gwamnoninmu na arewacin Najeriya jiha 19, muna kalubalanta su kamar yadda mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya kalubalanta, ya ce kuma duk inda aka ga wani ofis ko wayansu kungiyoyi suna ba da kuɗi akan auren jinsi a kamo su. Ya kuma ba wa kwamandan Hizba dama a sa ido, a sa jami'an Hizba na cikin gida masu farin kaya su je lungu da sako, duk wanda suka ga yana shirye-shiryen auren jinsi a kamo shi a gurfanar da shi gaban kuliya ta sabo. Domin mu Kano gari ne na musulunci. Kaga malaman nan na addinin musulunci waɗanda suka hau mambarin siyasa suka ce a je a yi musulun musulun take, to yau ce ku zo ku kawarware mana wancan musulun musulun take din. Wallahi sai mun kalubalanci wannan gwamnatin tarayyar.
Amma jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP ba dan juma ne dan jimmai ba?
Ina maganar dan juma da dan jimmai? Jam'iyyar APC ta karya kasa, ta kawo mana fatara, ta kawo mana talauci. A haka zaka ce jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP ɗaya ne? Wallahi lala lala. Jam'iyyar NNPP jam'iyya ce ta adalci ƙarƙashin jagorancin Sanata.
Rabi'u Musa Kwankwaso. Kar ka manta, a yau ba muna raba taki 44 local government. Kar ka manta, duk wata za mu ɗauki mutum 40,000, mata da maza, mu ba su jari na 50,000 50,000. Jam'iyyar Ganduje kai ƙara wallahi. Ganduje, ka ce wai gwamnatin mu ta barayi ce. Yau fa muka je muka kamo motoci sama da guda 20 wanda ka mallakawa kanka da abokanan mu'amalarka. Ya haka ne zaka ce gwamnatin mu? Wacce mota ka ga mai girma gwamna ya mallaka kansa?
Idan fa gwanjo ne kuma fa kuna yi, hasali ma mutan Kano cewa kuka yi da nufaka kuka zo kuna ta rushe-rushe har da cire rawani.
Wace irin nufaka? Nufaka ta alheri? Gashi mai girma gwamnan jihar Kano ya ba da ruwan sha, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya gyara asibitocin Kano, mai girma gwamnan jihar Kano yana biyan albashi ba tare da ya yanki ko naira ɗaya a albashin ma'aikatan Kano ba, mai girma gwamnan jihar Kano ya biya fansho da garatuti sama da naira biliyan 11. Ashe kuwa Ganduje kuka yanki albashin ma'aikata. Kaga wannan zancen sai mun kai ka gaban kuliya mata sawo a matsayin mu na jami'an gwamnati.
Gamboliya Ja'in na jam'iyyar NNPP na bayyana hakan, gefe guda kuwa ahalin jam'iyyar APC irin su Malam Habibu Muhammad Ringim na ganin ba yadda za a yi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi wani abu da zai sha ban da ra'ayin al'ummar ƙasa.
Mala Aliyu, ka san duk lokacin da ka kada ɗan hamayya wanda ya ƙware a iya propaganda, wanda suke da alaƙa da wasu nau'ika na jaridu akan buƙata ta ƙashin kai, ba fa abin da ba za su yada domin su illa ba. Wannan abin gaskiya shirye ne, abu ne da aka kitsa shi, kuma abu ne da aka samar da shi, wanda an daɗe ana ƙulla irin wannan makirce-makircen akan shugabanninmu, gwamnoninmu, shugaban ƙasa, domin a kawo illa akan jam'iyyar nan, saboda ana kawo gyara a Najeriya. Abin da aka kasa yau a shekara ɗaya, Bola Tinubu da gwamnoninmu masu albarka ana samar da sauye-sauye wanda zai kawo wa ƙasar makoma ta gaskiya, ta zaman lafiya, ta dindindin in Allah ya yarda. Wannan abin ake suka, shine sa idan wani ya zo da alheri a hannunsa kaso 99 cikin 100, amma a hannun nashi aka leƙa aka gano wani sharri, sai a ɗauke 99 aji a gefe, a ɗauki ɗayan a dinga yaɗawa. Wannan shine abin da ya faru, ba wani abu ba. Amma wannan magana babu ita, tunda gwamnatin ma ta ce babu. Duk abin da ake zargi na ce babu, ba a yi ba, ba za a yi ba. Ta ko me abin ce ku ce a ciki? Ka zarge ni, ka ce min zan yi, na ce maka a'a, ni ban sa hannu ba, kuma ba ni da niyya, akwai doka da ta hana. To ko me ake so a ce? In dai daman ba ɓatanci na siyasa, abin da aka daɗe ana nema an rasa ba, aka samu yar gaba ɗaya da ake so a ɗau hankalin mutane, a ɗauki hankalin ƙasa, a yi ɓatanci, a yi cin zarafi saboda buƙata ta siyasa gaba da take zuwa, wanda an ɗora tukunyar siyasa yanzu kafin wacce aka ɗora ta bayan ma abincin da ke kai. Duk lokacin da a ƙasa ake zama na ƙashin kai, zama mara manufa, zama mara alƙibla, aka ce ana so a yi gyara, dole fa sai an yi haƙuri.
Malam Habibu Muhammad Ringim kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC wannan ƙasa. Wanda da haka za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Mubarak Awwal Unguwa Uku da Aminu Hayatu Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.